Danna subscribe domin kwankwaɗar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more.
Ni ce taku Zainab A. Abdullahi, wacce zan jagoranci wannan shiri a yau insha Allahu. Kuma ba tare da na ɓata lokaci ba, za mu je ga rukuninmu na farko, a inda za mu je mu ga al'adunmu na gargajiya. Yau al'adun namu kuwa ya shafi wani abu ne mai mahimmanci, wato tulu. A yau za mu ga yadda ake yin tulu a cikin wannan rukuni namu na al'adunmu na gargajiya. Don haka masu kallonmu, sai a gyara zama a yi kallo lafiya.
Assalamu alaikum masu kallo da sauraro, kamar inda muka saba ko kuma muke muku, yau mun shigo cikin garin Gande a jihar Sokoto, a ƙaramar hukumar Silami. Saboda haka, saboda ku duk muke bi lungu-lungu, sako-sako, loko-loko, duk mu kawo muku irin wayannan ababe mai ban mamaki. Wato yau muna gari ne, ina ganin wani na jin labari ko kuma yana jin sunan tulu. To yau gashi dai, gashi yau tika tika tik za ku ga yadda ake yin tulu. Malam, ko za mu ji sunanka?
Eh, sunana Alhaji Muhammadu.
Alhaji Muhammadu, shin wannan ƙasa da ka ɗibo yaya take?
Wannan laka ce ɗanya muke ɗebowa. Wannan shine muke ce ma cuɗa.
Cuɗa?
Eh, cuɗa da ƙaiƙai.
To shi wannan, to menene amfanin shi wannan ciyawa, ƙasa da ka, ciyawa da ka zuba?
Wannan yana amfanin kame lakar. Sai an sa shi ta ɗauruwa ta zamuwa.
Take ta yi ƙarfi.
Eh, ta yi ƙarfi. To haka yanzu ba ta iya da ɗebo ta ɗazu. Ko?
Eh. To yanzu nan kana cakuɗa shi kenan?
Eh, ina Eh.
Sai ka cakuɗa shi kenan. To yanzu nan kana menene, haraman yin tulu kenan?
Eh, ina haraman yin tulu.
To bari mu bi a hankali mu ga ya ake yin tulu. Ni ma wataƙila in koya.
To ba laifi.
To shi tulun nan kukan auna ne ku ga daidai wanda ya kamata, ko kuma a in kun yi kukan rage ko wasu abubuwa?
Muna mai wannan. Bari ka biyo dai a hankali a hankali.
To bari mu biyo ka a hankali. To masu kallo, ku biyo mu a hankali ku ga yadda za mu yi mu haɗa tulu. To wai shi tulu ba haɗa shi a waje ne?
A'a.
Me yasa?
Ana haɗa shi a waje in ba a yi da yawa ba. In ba a yi da yawa ba, za a haɗa shi a waje. In a yi da yawa, ko shi ne haka, to ba za a haɗa shi waje ba.
Sai a ciki.
Sai an zauna cikin ɗaki wannan.
To shi tulun nan gado ka yi?
Eh, na gada.
A gurin iyaye da kakanni?
Kakanni daga Wurno. Daga Wurno.
Daga Wurno. Ka kowar ka gaji wannan abu.
Kakanninmu suka zo nan don yin sai suka haife mu.
To ya zama gado kenan.
Ya zama gado gare mu.
To yanzu kai ma za ka bar ma 'ya'yanka gado kenan?
Eh, zan bar musu gado, insha Allah.
To ita kuma menene wannan, toka ne ko menene?
Wannan haɓi ne. Eh. Bari ka ga yanayin shi.
To shi ma me amfanin shi a cikin?
Shi ma amfanin shi zai sa wannan tabarma bai taso da ita ba. Ka gani ko? Ka gani ko? Ka ga amfanin shi ko? To in babu shi sai ta maƙale ga tabarmar.
Wato ita kaman injin oil kenan.
Eh, kamar injin oil.
Yawwa, wanda ba zai kama wannan.
Eh.
To amma za ka iya sa injin oil ka yi din kar ya kama?
A'a.
Sai dai wannan.
Sai dai wannan haɓi.
Yanzu nan shi malam, yanzu nan kuma me kake yi nan kuma? Na ga ka sa wani katako ne ko itace?
Wannan muna ce mishi talge.
Talge?
Eh, wannan za mu yi masa basa ne.
To a nan kenan za a haɗa tukunya?
Eh, za a fara tulu yanzu.
Za a fara tulu.
Eh. To dan ƙara gaba da kaɗan daga haka.
Eh?
Ɗan ƙara kaɗan daga haka.
To bari mu matsa. To shi wannan bugawan da kake kuma menene shi?
Wannan shi ma laka ce aka mulmulawa, sai a yi mishi haka, sai a gasa. To shi ne amfanin bugun wannan.
To in baka bugawa ba zai kyau ba?
A ba zai bai bugu da hannu haka.
Sai da wannan.
Sai da wannan.
Wannan itacen da yana da kyau ne kuka dinga, ko kuma haka ake siyo shi, shi ma a ɓamɓare shi, shi talgen nan?
Wannan turmi wanda ake yin turmi, shi ne ake sa aka tacewa, sai a yi ta sassaƙa, sassaƙa, sai ya zurfi, sai a sa huri, a huri, a huri. Mu kuma sai mu sa mishi man gyaɗa, sai ya
To da kake dukan shi nan ba zai iya hujewa ya fashe?
A'a.
To idan aka yi wannan abu, me yake hana ruwa ya zuba daga cikin shi? Ruwa ya zauna. Ko irin wannan
Ba an hura ciki ba? An hura shi ciki. Kaga mun da ko? An sa wannan, an buga, ya fufui. Eh, shi ne.
To jama'a masu kallon mu, wannan kenan a cikin rukuninmu na al'adunmu na gargajiya. An dai ga yadda ake yin tulu, kuma da fatan an ƙaru a cikin wannan rukuni namu.